Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake wannan half bubu mai bakin lace a ƙirerenta kamar dai da kuka ga hotonta akan wannan bidiyo. Kamin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking kuma a yi mana sharing zuwa ga 'yan uwa. Masu kuma son ƙara koyon ɗinki ko ƙara fahimtar ɗinki sai su neme mu a 07063797571. Yawwa, ita wannan riga da kuka gani half bubu, yadda ake yanka normal bubu, na riga na yanka bubu ɗin shi yasa, amma dai gashi na riga na yanka ta, kun ganta. Na riga na yanka kamar na ɗebe faɗi a tamfa ga baki ɗaya, shine faɗin ita wannan bubu ɗin. Faɗi a tamfan ga baki ɗaya shine faɗin ita bubu ɗin kamar haka da kuka gani. Sai tsawonta kuma da yake ni wadda zan yi ma ba duk wata sosai ba, duka tsawon bubu ɗin nasa shi na yanka ta ainihin ta tsawon 35 da ni lahita nisa ni mata landing ni turn of ɗin landing ɗin sai ya koma ta koma tsawon ta baki ɗaya 33 and half ko 34. Yawa, kuma gashi na riga na yi landing guda biyu, gashi na riga na yi landing, ita wannan ba ta da zip. So yanzu zan fara sa bakin lace ɗin da yake tsakiyan kamin in ci gaba da sa na gefe-gefen da kuma gefen wuya. Idan kun kula a bakin rigan, tsakiyar rigan akwai wani bakin lace da aka sa a tsakiya. So zan fara saka shi kamin nan sai in ci gaba da yan da tattara. Kuma akwai tattara da take tsakiya, akwai tattara da tsakiya, wani ba tattara ba ne, wani dan kisin filintin haka. To za mu yi shi yanzu insha Allah, za ga yadda ake yin shi. Wannan bakin lace din, ina ganin abin da zai ishi a yi wannan riga da shi yadi 10. Yawa, ni na irin wannan riga, wannan shine na uku da zan yi irin wannan riga. To duk wanda nake yi da yake gaskiya ina sayan roll nake saya, roll nake saya na wannan bakin lace din, ina sayan roll din shi yayin da nake a 45 4500 nake sayan shi. So amma idan za a auna, ina ganin abin da zai kama ba zai wuce yadi 10 ba ko 9.5. Amma idan za a yi sai kuna sai ko sai 11. Yawa, to yanzu za a zo daidai tsakiyar rigan, ga tsakiyar rigan nan kamar haka, za a yi haka alamar tsakiya kenan. A yi alama ta tsakiya, za a fara saka bakin lace ɗin a tsakiyar kenan, za a fara ɗinka shi kawai sama kamar haka. Yanzu kawai zan ɗinka shi har ƙasan, inda a nan ne zan zo in yi wannan kisan filintin ɗin zai hau ita wannan bakin lace ɗin. Za ku ga yadda ake yin ita wannan bakin yadda ake yin wannan tattaban ta tsakiyar riga. Da yake kwanan baya an yi ta tambaya akan yadda ake wannan riga, to mun ta bayani, wasu sun gane kuma wasu ba su gane ba. So amma dai sai yanzu ne kawai na fahimci cewa ban taɓa yin bidiyon ta ba, to shi ne ya kamata in yi. A nan wajen ƙarshen, tunda mun riga mun yi landing kafin mu sa shi, to kun ga akwai buƙata a ɓada bakin lace ga, to za a yanke sai a ɗan ƙara kamar inci guda ga bakin lace kamar haka, kun gane ko? Sai a lanƙwasa ya ciki, kun gani, kun ga shikenan. Idan an zo ɗinkawa, ɗinkin ga shi, ɗinkin nan shi zai take wancan ɗin, kun gani ko?
Yawa, ina fata ana fahimta. Bakin lace ɗin idan an sa shi ba a jansa, idan aka ja sa zai ɗan don shi ko an ja shi zai dawo ainihin yadda yawan shi yake. So idan aka ja zai zamana ya kama atamfar ya lanƙwashe ta, ko kuma rigan ta tattakure, ko kuma in kuna iyawa tun kafin ma a sa shi sai a sa hemin a ƙasa a goga shi sai ya kwanta gaba ɗaya ya kame, sannan sai a zo a ɗunke saboda maganin kada shi tamuƙewa. Kuma ko shi nan ya ɗan fara tamuƙewa, amma na san da na fesa ruwa na goge insha Allah zai koma da wanga na gaba kenan, shi ma na baya za a yi masa haka. To amma bari mu yi na gaban kawai, idan mun yi shi sai in sa stop don ka bidiyon shi na yi ƙwarai. To yanzu bayan an yi haka sai tattabaran take kai, tattabaran take kai kamar haka take, kamar haka. Kun gani ko? Kissing planting kamar haka take. Nan ma a ɗauko shi ma kamar haka. Kun gani ko? Su amma ya za a yi, yanda za a yi shine yanda zai yi muku sauƙi. Misali sai a lanƙwasa rigan ta birgicin ta kamar haka. Kun gani ba kilas ɗin shi dawo tsakiya, ba kilas ɗin shi dawo tsakiyan kamar haka kenan. Kun gani? To sai a zo kawai a ɗibi tattaban yadda ake son ta a ɗunka. Idan an ga dama a ɗunka ƙasa, sai bayan an gama ɗunki sai a dawo a warware. Misali yanzu ni zan ɗiba daga nan, misali zan yi haka, zan ɗibe ta kamar inci, zan ɗiba kamar inci 3 ko 2.5, ko kamar haka daga nan inci 2.5 shine inda nake so shi min tattaban, ko kamar haka. Sai a zo a ɗunka. A nan farko za a ɗunka zuwa kamar inci 10. Ga inci 10 na sai a ɗan alama. To ɗinkin zai tsaya daidai inci 10 da ainihin number ƙwarai. Mun gani kamar daga nan. In an zo nan sai a ɗan reverse, sai a reverse. Idan aka yi reverse sai a saki babban number. Idan aka zo daidai nan kun gani sai a sake number, a kai number gabaki ɗaya saboda za a walwale shi bayan an ba da gabakin nan zuwa ƙasan za a walwale. Kun gani na sake number ko? Da yake ban goge ba don babu wuta, na kunna injin ne, shi yasa kun ga kamar bai dan kwanta ba. To yanzu bayan an riga an ɗinke, kun ga sai a buɗe. Kun gani ko? Na buɗe. Yanzu gabaki ɗaya wannan shine faɗin rigan gabaki ɗaya a saman take nan. To yanzu idan akwai wuta kawai sai a buɗe wannan tattaran kamar haka. Kun ga sai a buɗe. Kun ga shi na buɗe ko? Wannan alamar da aka dawo daidai tsakiya. Kun gani kamar haka. Sai a sa iron a goge ya kwanta da kyau. Yawa. To ni tunda babu wuta kawai ba gogewa zan yi ba yanzu, kawai zan ɗinka sai na ƙare sai in goge. Zan zo a zo na wannan ƙeta da aka yi ma nan wajen, wannan ƙeta da aka yi ta ainihin tsakiyar rigan za ta taho daidai tsakiyar ɗinkin da aka yi. So kun ga yanzu na yi tattaran nan ma na yi, sai in dawo nan ma gehe sai in ɗan yi guda. Amma ita wagga bayan na gama ɗinkin zan warware ta, zan cire, zan zare ta. To yanzu mun riga mun ƙare da gaban, kun gane? To yanzu zan haɗa baya. In na haɗa baya sai in dawo in haɗa shoulder. Kamar in haɗa shoulder sai a yanka wuya. Yanzu bari mu je mu haɗa na bayan, don shi ma na bayan an masa irin haka. Bayan an masa irin haka sai a zo a ci gaba. Yanzu zan tsaye da bidiyon in haɗa na bayan. Yawwa, to yanzu na haɗa bayan gabaki ɗaya, bayan rigan shi ma na haɗa shi kamar yadda na haɗa gaban. To yanzu za a zo a aza sai a yanka wuya. Kuma ga na gaba, ga na baya ko ga sunan guda biyu ɗinsu. Sai a zo a seta su. Kun gani ko kamar haka. Kun ga an seta yanzu, sai a zo a lanƙwasa, a lanƙwasa a koma yanka wuya. Sai a zo a yanka wuya. Wuya Ina ganin kamar a hoton rigar nan kamar to na dai manta saboda ina wanda waya ban diba hoton da kyau da kyau ba. Amma dai wuya za mu yanka wuya V-neck ne, gashi kamar haka. Wuyan zan cire wadda ni wadda zan ma wuyan, bust ɗinta 18 ne. To kafaɗanta kuma to babu faɗin kafaɗa, kawai dai wadda zai ma bust ɗinta 18 ne. Kun ga kenan ba wata babba ce sosai ba. To zan sa wuyan, zan sa faɗinsa, zan sa masa kamar inci, mu gani, zan sa kamar inci 3.5, ga 3.5 nan. Zurfinsa kuma zan sa masa kamar inci 5. Yawwa, ga 5 nan. A 3.5 ya yi kaɗan faɗin wuyan, na manta wuyan biyu ne ko ba ya yi kaɗan, zan sa inci 4. Yawa, inci 4 zan sa. Zurfinsa kuma shi ma zan sa inci, zurfinsa zan sa inci 4.5, ba 5 ba, inci 4.5. Yawa. To sai yanzu in kuna da rula ku sa kawai ku zana layi haka, a da layi tsaye daga nan, shi ne biyu ɗin kenan, sai a yanka gaba ɗaya sama da ƙasan. Yawa, kun ga yanzu na riga na buɗe, kun ga yanzu wuyan kenan. To yanzu kawai zan fara sako bakin lace ɗina da yake yanzu daban-daban zan yi su. Yanzu na cire, yanzu na ajiye wannan, yanzu zan yi na gaba kawai. Idan na ƙare yadda ake na gaba haka za a yi na baya. Yawa, bakin lace ɗin za a fara sa a nan ne kawai kai sama, a ɗan take wannan wajen. Da akwai buƙata a ce a yi ma wuyan ga landing, kun gane? Akwai buƙata a ce a yi mishi landing. So yanzu a ɗan a wuyan ya kamata a ce an mashi landing. To yanzu kuma na riga na haɗe na ɗinke nan bai landing ɗin ba, kamata a ce tun farko na yanka wuyan. To amma ba ta ɓaci ba ko yanzu. Yanzu zan yi amfani da cotton bias in lahe wuyan, sannan sai in saka bakin, in saka nake ce mishi, sai in saka bakin lace ɗin. Misali yanzu bari in sa cotton bias ɗin nan in amfani da shi in ɓatar da bakin wuyan nan, saboda ni ina ganin ainihin yadda hoton yake ba haka ne zan yi ba, kawai dai, amma dai duk ɗaya ne kawai, saboda ni wannan ba bari mu yi ma wannan landing, mu yi mashi, za a yi amfani kawai da cotton bias, ni da shi zan yi amfani. Amma idan kun zo tun farko, kuna yi mashi wuya tun farko, amma tun farko idan ko an yi shi tun farko, so gaskiya ba zai fita ba, saboda kwanaki na yi shi a landing ɗinsa, to bai fito mini a yadda nake so ba. Shi yasa na yi yunƙurin canza shi yanzu nan. Yanzu kun ga na lahe wuyan da cotton bias ko? To amma tun da za a lahe wuyan da cotton bias, kada a sa wuyan zurfinsa inci 4.5, faɗinsa inci 3, inci 4. A sa faɗinsa inci 3, zurfinsa inci 3 shi ma inci 4. So idan an lahi wannan lahin zai dawo yadda ake buƙata, ainihin faɗi inci 3, inci 4. So kun ga yanzu na riga na yi ma wuyan landing da cotton bias. So yanzu zan ci gaba da sa bakin lace ɗin. Bakin lace ɗin ina ganin to yanzu kawai dai zan shi wannan farko zan fara aza shi a haka kawai. Kun ga a nan kawai zan ɗinka shi a sama, kun ga kamar haka. To idan an zo nan wajen kwana, kun ga yadda yake, to zai zo a matsayin B ne. So wannan B ɗin sai a lanƙwasa shi kamar haka. Kun gani za a yi mishi kamar haka. In an mishi haka, kun ga yadda wuyan ya fito ko? To sai a yanke daidai haka, sai a yanke wannan. Kun gani ko? To sai a cire ga tela, Sai a fara haɗe wanga da aka yanke, a fara ɗinke shi kamar haka. Kun gani ko? Sannan sai a dawo a cigaba da ɗinki. Kun gani? Shi ma nan idan an zo wajen wannan tsakiyar wuyan shi ma bi ne. To shi ma haka nan za a yi, shi ma sai a lanƙwasa shi kamar haka, a seta shi yadda zai ba da ma'ana. Kun ga kamar haka kenan. Kun gani ko? Kun ga haka. Shi ma sai a zo a yanke. Kun gani ko? Bayan an yanke sai a cire a tela kuma again, a dawo kuma a koma haɗe shi kamar haka. So kun ga na haɗe yanzu, sannan kuma sai a dawo a mayar da shi a cigaba da ɗinki. Ina fata ana fahimta. Kun gani ko? Kun ga yadda kuna tafi da kyau ko? Kun ga yadda wuyan ya fita. Shi ma nan, shi ma a zo a yi mishi kamar yadda aka yi ma wancan ɗin. Gashi, shi ma kun gani ko? Shi ma a yanke. Kun ga ya yanke, kun ga yadda ya dawo yanzu. Shi ma sai a cire, nan ma sai a ɗinke. Yawwa, sannan sai kuma a dawo a ci gaba da ɗinki. Kun gani ko? So kun ga yanzu mun gama da wannan. An gama da gaba ɗaya saka na gaban rigan, su ba na baya. To na bayan ma yadda aka yi gaban shi ma haka za a je a yi, amma kamin nan za a koma shi taki na biyu a daidai haka kenan. Kun gani ko? Kun gani? Ina fata ana fahimta. Kawai manta fa akwai bakin lafi wajen nan, sai mun gama ɗinki gabaki ɗaya za mu zaɓe ɗinkin wajen nan, bakin lafi ɗin mu ya fito. Yawwa. Don na san ƙila maybe ba zai kai mu ƙara bidiyon ba ƙila, tunda dai na san dai kowa ya fahimci abin da ake yi, ba za mu kai mu ƙila har mu ƙara ɗinkin gabaki ɗaya ba. To kuma ba za a walwale ba har sai an gama ɗinkin gabaki ɗaya, har shape ɗin rigar ma sai an fi suwa. Idan an fi da shape ɗin riga, an fi da measurement ɗinta da gaba ɗaya an ƙare, to sannan sai a dawo a zaɓe wannan ɗinkin. Yawwa, to kun ga yanzu gabaki ɗaya an gama da wannan gaban. Kun gani ko? Yanzu zan je in haɗa bayan, in na haɗa bayan to sai kuma in dawo in gwada muku yadda za a haɗe shi, a dawo kuma a sa backlash ɗin da yake nan shi ma again. Zan tsayar da bidiyo. Yawwa, to yanzu gashi na riga na gama haɗa na bayan. So yanzu zan haɗe shoulder. Zan haɗe shoulder. Ku gani, zan fara haɗe shoulder.
Shoulder a birkice za a haɗe shi. Saɓanin wannan da hoton ina ganin kamar ba haka ba ne, amma dai shi ga yadda daidai ne. So yanzu gashi na haɗe shoulder. Kun ga yadda gaba ɗaya wuyan ya kasance. Kun ga wuyan kamar ya yi ƙarami ko? So mai shi basa da girma sosai, kuma V-neck ne da an sa shi a riga sometimes shi na buɗewa. Da an sa shi daga jiki. So kun gani yanzu ko? Yanzu mun gama da sama. Yanzu so ba gefen hannuwa, gefen rigan, kun gashi nan. Yanzu kawai za mu sa bakin lace ɗinmu daga nan ƙasa kawai mu ɗinko shi. Kawai za mu saka sai mu ɗinko shi. Yawwa, kun gani? A ɗan lafiya shi tunda dai baya shiga ciki. Yawwa, kun ga sai yanzu kawai za a ɗora shi a sama ne kamar haka kawai. Za a ɗora shi a sama. Kun gani ko? Kar a dinga jan shi. Inda hali ma amma an dinga takura shi, ana tuttuba, ana tuttuba shi. Saboda in an ka ja, rigan za ta mace saman gefen hannun rigan zai zama kamar ɗan ƴaƴan jikka-jikka. Saboda shi wannan abin kamar roba ne da shi, kuma ko an ja shi sai ya dawo. Ko an ja shi sai ya dawo ainihin wajensa. Don an ja shi wai ya isa, ba shi a'a, wala da an ja shi ya isa, to rigan za ta mace, wajen rigan zai mace ne shi kamar jika-jika, shi bai yi kyau ba. Kuma kamar da kun gani ko, kamar ina ma ɗan tuttuba shi bakin lace ɗin, saboda kada shi ya samu balance, ya samu balance inda ko ya dawo ainihin wajen shi, to rigar ba za ta buge komai ba. Ina fata ana fahimta. Ina wannan bidiyon namu ya hare zama ya hare zuwa ƙarshe. So kar a manta da subscribe da kuma nan idan an zo kun gani, kun ga nan ya shige ko? Kun gani? Kun gani ko? Yanzu bayan an gama ɗinkin, za a zo a je a zuba stone, a watsa stone a saman nan, za a wawwatsa ko a bi wa'annan fulawoyin da stone, a je a fiffishe su da stone. Amma ɗinkin gaskiya zai tsada fa, don ɗinkin wannan ɗinkin da nake yi, ina yin ɗinkin naira 15,000 ne. Ɗinkin naira 15,000 za a yi shi da single zane ko kuma straight skirt, ko skirt piece ma zai iya yi. Yawwa, amma dai ni ina yin shi ne da straight skirt, sannan kuma na yi shi da single zane har sau biyu. Amma za a sa stone ko kamar da na faɗa, za a sa stone Swarovski ko duk waɗanda dama ta basuwa a sa. To, kun gani yanzu na gama da gefe ɗaya na wannan riga. Kun gan shi na ƙare shi. Yanzu so ba wancan gefen ɗayan hannun. To shi ma yadda aka yi ma wancan gefen Shi ma haka za a yi masa. Bakin lace ɗin na amfani da shi wanga na so yadi 9 ne, bai yi da kai yadi 9 ba, dan bai yi da kai yadi 9 da rabi ba, ya yadi 9 amma bai kai 9 da rabi ba, amma kun ga ya ishe ni ma har ma alamun zai yi yawa. Su amma da yake ba ta da girma, kila idan tako za ku wanda za ku kila zai fi da girma, to kila ba zai isa ba, amma dai ni yanzu ya ishe ni. Su yanzu haka za a ci gaba dai har zuwa ƙarshe na wannan gefen kenan. Yauwa, yanzu na riga na gama haɗa, na gama sa wannan yadin a bakin rigar baki ɗaya. Kun ganta baki ɗaya na ƙare. Yanzu kawai abin da ya rage zan yi measurement ne. Zan yi measurement na ita ainihin measurement. Ai kowa iya measurement ko? Yanda ake measurement ɗin bubu ko Abuja bubu ko wace bubu, su yadda ake yi dai haka za a yi. Yanzu dai gashi gaba ɗaya na ƙare. Kun gani ko? So yanzu zan yi measurement. Ita wacce zan yi ma rigar zan sa mata kamar 20 ko 19 bust ɗinta kenan. Don rigar ba ta da zip, ba mata zip ba. Idan kuma ana buƙatar a yi mata zip, to dole wannan shape ɗin na baya da aka yi ba za a yi shi ba. Za a yi ma iya gaba ne kawai. Kuma in aka ce a yi ma gaba kawai, in gaskiya ba zai yi kyau ba. Daga nan tsakiya zan auna shape ɗinta. Ga gashi kamar 19, zan sa mata 19. Space ɗin hannu na bar kamar inci 10. Sai waist ɗinta shi kuma zan sa mata 16, ga 16 nan. Shi kuma waist ɗin za a sa shi ne daidai tsawon daga shoulder, daga nan sama, daga nan tahowa tsakiya zuwa 15 shine waist. Kun ga nan. Daga nan kuma sai ya fita. Kun gani? Kun gani ko? Sai shi ma gefen ɗayan. Ba wuta, ba a goge ba ne, shi yasa inda akwai wuta da an goge. Muna aiki da jan. Kun ga ga 19 da nissa, nan ma ga 16 inda nassa. So ina ganin wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. So kun ga yanzu gashi bayan mun riga mun ƙare, kamar da na ce muku za a walwale wanga lahin ɗinkin nan a fidda bakin lace ɗin. To babu wuta da ke kuma ban goge ba, kuma ban so in fita da shi sai an goge. To amma da an ƙare kun gani sai a walwale. Kun gani ko? Kun ga shi kenan. Kun ga wannan abin da aka yi, kun ga shi ya fito. Yanzu inda akwai wuta an goge, za ku ga shape ɗin ya zo muku yadda ake buƙata. Kun gani ko? Kun ga yadda abin ya kasance. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan lambar wayar mu ta WhatsApp da Telegram 07063797571. Amma group ɗinmu na koyon ɗinki gasa sai an biya kuɗin shiga. Akwai masu biyan 1,000, akwai masu biyan 5,000. Mai son koyo daga farko shi zai biya 5,000, mai son kuma ƙwarewa shi zai biya naira 1,000. To, dole wanda bai tashi ba kan ma ya neme mu. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo na gaba.